واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Na'am. Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya wannan madaukakin annabi. Wal muradu, amma abin da ake nufi, ummatuhu, al'ummarsa. Lokacin da wani abu ya faru, ina jin Nana Hafsa ce aka sami irin wannan. Ubangiji ya aiko mala'ika Jibril ya ce je ka wajen manzo na ka karanta gaisuwa gare shi, ka ce ya mai da ita ɗakinta, qawwamatun sa'imatun, mai tsayuwar dare ce kuma ga azumi. Ubangiji yana sanar da ibadarta. Iza talaqatumun nisa, in ma za ku saki matan dai, to ma'ana ya zama cewa fa talliquhunna li iddatihinna, ma'ana ku sake su amma a duba a gane yadda za a yi shiga. Dan me? Dan a kiyaye iddarsu. Kada a sake ta tana jinin biki, tana jinin haila, kada a sake ta tana da ciki, a bari ta tsarkake ta komai, kuma ya zama da cewa shikan za a yi shi na mutunci, na adalci, na musulunci. Saki ɗaya ya isa, idan ya je biyu ya isa, amma kada ya uku. Idan ya yi uku, to a mazhabarmu da muke kai ba dama wannan na zuwa ta tankiha zaujan gairi, sai ta auri wani namijin ba shi ba, ya ɗanɗani zumanta, ta ɗanɗani zumansa. Idan aka yi kuma dan wani munafuci, sai a ce wani sai ya aure ta, kuma sai alƙawari ba zai taɓa ta ba. Idan aka yi wannan aure kuma ɗan lokaci kaɗan sai ya sake ta, to in ta dawo zaman zina ake, ba aure aka yi ba. Allah ya kiyaye.
واتقوا الله ربكم.
Wato asali da kuma ku kiyaye iddar, abin da ake so an zuwa ku kiyaye ta, ma'ana can an kiyaye wata kulla, ku tsoraci Ubangiji, rabbukum, Ubangijinku.
لا تخرجوهن.
La takhruju hunna, kada ku fitar da su, min biyutihinna, daga ɗakunansu. A'a, nan za ta zauna sai ta yi jini uku cif. Idan ta gama shi kenan. Kuma kullum ta riƙa kwalliya, to ba wani abu za ta yi ba, wahalar daka ba, hayaki ba, ruwan ido, tsaf, ta zo ta sa kujera ta zauna tana ta hira da 'yar uwarta in akwai ko 'yan uwanta. Kai kana zuwa kuma ta kame bakinta ta riƙa wani ɗan fari tana kau da kai kana kallon ta. To ga nan al'amari ba sai ka ji ya ce na mai da ke. Dama mutum abu uku ba a wasa da su. In mutum ya ce ya mai da matarsa, ta koma. Idan ya ce ya saki matarsa, ta saku. Idan ya ce ya ‘yanta bawansa, to ya ‘yanta ba matarsa da wasa. Wala yukhrijuna, kada ku fitar da su, min ha, daga ita ɗakuna. Za ta zauna har ta gama idda, ana kula da ita. Illa an ya'tina bi fahishatin, sai dai in ta zo da alfasha. Dai alfasha a nan zina, zina. Wasu ƙarti suna zuwa wajenta, to aiki ya ɓaci. Wannan sai a fidda ita. Kuma abin da ta je ta yi tsakaninta da Allah, Allah ina ganin ta. Kai dai bai kamata a yi a gidanka ba, saboda me? Saboda ga halin da kaga tana nunawa. Wa tilkal mazkur, wa'annan abubuwa da aka ambata, na'am.
حدود الله.
Hududullahi, dokokin Allah ne. Wanda kuma ya karya dokokin Allah fa, to ya sani lallai ba zai samu sakamako mai kyau ba. Kada kuma a zo saki a samo mai a kori kura, a ɗebo kayan ma a yara suna ɗebowa, ta shirya mata komai da komai. Kada ka manta falala da rahama da ta waru tsakaninku. Mai ƙaunar ka ce, tana son ka, kana son ta. Idan ta ga dama ɗaukar ranka ba wuya, Allah ya kiyaye. Amma ita ce amana, duk inda ka tafi tana nan a gidan, tana nan da 'ya'yanka, tana nan da kulawa da kai, tana da yin duk abin da ya kamata ta yi na mutunta ka. Idan Allah ya kawo ƙaddara, ya ƙaddara za ta ainihin haihu a wani gurin, to bayan da za a yi wannan ɗan sai ta je ta haife shi. Kuma lokacin da aka halicce su, aka halicce maza, ai da aka ce za su ba Allah, suka tsaya suna tajin tajin.
Aka ce to za ku bi maza, habba sai ga maza, sai kokawa. Wata kama ɗaya ta riƙe ta tsaya da shi, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata ma ta ƙila biyar. To duk wanda ta taɓa ɗin nan, alimul gaibi wa shahadati ya sani, kuma a duniya sai ya aure ta. To saboda haka ba abar zargi ba ce cewa ba ta zaman aure ba ta, a'a, wannan duk magana ce surutai, abin da Allah ya kaddara mata, to wannan sai ta yi bayan da za ta yi. Na'am.
ومن يتعد حدود الله.
Wa man yata'adda hududallahi, wanda ya ƙetare haddodin Allah wa rasuluhu ko faqad zalama nafsahu, to haƙiƙa ya zalunci kansa.
فقد ظلم
Ma'ana tana da ciki, sai ka zama mutum baya so ya zama mutsiyaci, ina zai mai da kansa mutsiyaci, ya riƙa ɗebo kayanta yana jehowa waje. Ai kaga in ana neman mutsiyaci shi ne. Ba zancen zagi, kar ka zagi iyayenta, ita dama ba za ta iya zagin naka ba. Ko ba zancen duka. Idan abu ta maka, in ƴar malamai ce, nuna mata Allah da sauransu. Wato kai mata nasiha da ya kamata kai mata, amma kada a je ga duka. Ba duka aka baka ba, a'a, ai mutuncin iyayen da alama da ka gani za a samu a gurinsu shi ne yasa ka auro ta. Amma yanzu abin da matashi yake so a sami ƴar wani ko ƴar basarake ce ko ƴar mai kuɗi, sauran irin da za a ce iri ne za a nemi albarka, to duk waɗansu babu ruwansu da wannan. Saboda haka kada ka fitar da ita daga wannan ɗakin, balle da sunan cutarwa. In sakin za ka yi, kar ka yi uku, saboda sai Allah ya jarrabe ka dawo kana neman ya za a yi. Wani ya bani labarin wani da aka yi wannan shika, aka shirya da wani aka yi coge ta aure shi. Ai da ta aure shi kenan, shiru shiru, uwar ta ce ke yaya ne? Shiru shiru, shi kuma da hali izo ya gaida uwar yi mata ɗan ƙulli, ɗan gami. Dan dai ta same ta ce ke yaya ne? Ta ce kai baba, ni fa na fi son wannan. Kuma haka aka yi. Me isa? Faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa. Da ya tsaya tsawon gaskiya yadda Allah ne ya kawo, in ya haƙura inda sauran al'amari, idan ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, ta shiga na uku, to ya zama sabon bazawari. Sai dai izo ya nuna kuma bajintarsa, ya kaɗe waɗanda suka za su yi masa ratsi, za su yi istinbaɗi shan fanya, ya samu ta koma ɗakin. Allah ya shirya da mu.
لا تدري لعل الله.
Ba ku sani ba fa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana iya farar da wani abu, ma'ana bayar da wani abu ba'da zalika, bayan wannan shika. Idan Allah ya ga dama, ko an zage-zage ko wata hautsinawa, idan Allah ya ga dama sai ga kuma an koma, a ka ganin ake ta kaza da kaza, ka ga Allah sarki, ashe dama rabo bai ƙare ba. Haka ake cewa. Sai dai kurin ka ji an ce kuma an samu ɗa. To Ubangiji ina irin wannan idan ya ga dama. Wani
بعد ذلك أمرا.
Shine ya farar da wani al'amari bayan wannan, shine samun ɗa ɗin.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Na'am.
وأشهدوا ذوي عدل منكم.
Na'am.
وأقيموا الشهادة لله.
Na'am.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا. إذا بلغن أجلهن.
Fa iza balagna ajalahunna, idan suka kai kwanakin ƙari iddarsu, kuma kada ka zama mugu baƙin macuci, ka sake ta ba da takarda ba, sai ta shiga jini na biyu, sai ka zo ka ce kai za ka mai da ita. Wancan zaman da ta yi wata ɗaya wani abu ya zama shirme. Ko ka wata ma sai ta gama ka ce ai kai baka sake ta ba. Amma idan a rubuce ka bayar, idan ka ajiye a ɗakin ka ko za ta yi abun nan tana nan a matarka, amma idan ta gani ta ɗauka ta je hannunta, shikenan shika ya tabbata. To Allah ce in za ku zauna da su, amsikuhunna, ku kame su, ma'ana ku kame su, ku zauna da su zama na kirki ba tare da cutarwa ba.
Ma'ruf shine ko zama na kirki, ya zama kana cefane, kana wanka, kana wanki, kuma ka zama ƙaƙƙarfa. To duk mace tana son wannan. Lau au idan kuma Allah ya kawo rabuwa za a rabu, to nan ma ma'rufun da kyautatawa. Eh, da kyautatawa, kada a bari kuma ana zage-zage ko kana fushi da ita kana turbunewa. Idan da ka bata ma, yayin da ita duk da bagata duk ƙarfin halinta, idan aka ce an sake ta shi kenan an zare wa damo laka, ba ta da wani kuzari kuma. To ka bata ma da irin wannan, idan ta koma ta riƙa saƙar zuci, wata daga nan hawan jini ma zai kama ta, ba sai ka raka ta da zagi ba ko wani abu, a'a. Na.
وأشهدوا ذوي عدل.
Amma ku yi shaidu, ma'ana ma'abuta kusanci da ita. Wato shaidu dama da kaje ai wali aka nema. Mun ga wance wani ina son ta, ba wani alkawari a kanta, ko an alkawari za a haɗa da wane da wane da wane da wance. A'a, akwai alkawari dan za a haɗa zumunta, to wannan sai ka canja, sai ka nemi wata. Saboda haka su wannan waliyai idan shikan ya zo sai ka same su. Zaman mu da wance Allah ya kawo alƙadarinsa, a yi haƙuri, na sake ta saki ɗaya. To bayan can lokaci kuma ka ji garin ya ma dama dama, irin yadda ka saba da ita baka sami yadda za ka saba da wata ba, sai ka dawo da cewa ba a yi haƙuri, wallahi al'amarin nan kuma haka Allah yake, amma ina so wance kuma ta komo ɗakina, to Allah ya haƙuri, na san ranku ya ɓaci babba, a yi haƙuri don Allah. Sai ka ba da haƙuri. Idan kuma ya zaga ya riƙa dunkule kafin ka komo, a yi mata magana ya ce a ita ba za ta koma ba, a yi ta fama ta ce ba za ta koma ba. Can ka dawo ka zama bazawari, a ga mata ga zawarawa ƙwararru sun zo, ma'ana sun fi ka yin abin da ya kamata a yi. Kuma dama a ce tana jin labarinsa, yau gashi ya ce ita zai aura, ai kaga ita laya ta yi kyan rini. Saboda ku yi shaidu minkum daga cikin da su waɗannan waliyan, ya zama da cewa a samu waliyin amarya wanda in shaida ya karɓo aurenta, a zo a gaya masa, ka gaya masa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, yanzu zaman mu da wance sai dai a yi haƙuri, ya ƙare. Saboda me?
وأقيموا الشهادة لله.
Eh, ku tsaye da shaida in za ku yi ta ku yi don Allah. In za ku yi shaida, ku yi shaida don Allah. Ma'ana kada ku yi ta don tsoron wani ko don kyautata wani. Saboda haka kuma ina gaya mun da aka yi an zo ɗaurin aure, to shi limamin ya san abin da ya sani, ya san abin da yake kunshe. Da aka zo ya ce to ga fa kaza kaza aka yi kaza. Ai wato waɗannan iyayen ba su ji daɗin maganarsa ba, saboda an tayi ba ɗaura auren ba. A zo ya ce aka ce wai an daina ba shi zakka, an daina ba shi fidda kai. Na ce ina da sana'a, ya ce ku riƙe kayan ku mana. Allah zai ba shi, zai ciyar da shi, zai shayar da shi. Saboda haka ana samun irin wannan, ka yi shaida saboda Allah. Kuma kada ɗaura auren ya zama da cewa akwai ciki. Kun san da cikin kuma kuka ɓoye shi, wannan ba ƙanƙanin ɓataccen al'amari ba ne. Ina ne?
ذلكم يوعظ به.
Zalikum yu'azu bihi, shine abin da Ubangiji yake wa'azi, yake gargaɗa ku da shi a hir man kana yumin billah, ko wanda ya imani da Allah ɗaya ne shi da wa'annan dokoki, wal yawmil akhir, kuma isan zamana ya yi imani akwai ranar ƙarshe, yanda za a tashi kowa ranar da za a mace. Wa man yattaqillaha, wanda ya tsoraci Allah, ya ja'al lahu makhraja, zai sanya masa mafita, ma'ana a kowane irin al'amari nan duniya ya zama mutumin kirki, ya zama mai haƙuri, ya zama mai kyakkyawan mu'amala, ya kula da addininsa, ba ruwansa da addinin mutane, shi ta kansa yake kurum, yana kula ina raya addininsa, kuma ya zamana yana tambayar yadda zai gyara addinin.
Saboda Manzon Allah sallama ya ce idan kuka ga abu mara kyau, ku jirkita shi da bakinku. Idan zai fi haka, a sa hannu, ma'ana, amma wannan kuma sai gwamnati. Amma mafi raunin imani, ka nuna a zuciyarka baka so ake saba Allah ba. Za ka ga wani alula yake yi, alwala yake yi, amma ba yanda sunna ta nuna ba. Baka isa kai magana ba, yanzu nan ka zama abokin gaba, ka zama abin zagi. Wani ma in ya tumbatsa sai ya sake ma wata magana wadda ba za ka ji daɗin ta ba. To Allah ya kiyaye mu. Shi yasa a haɗarin da ake yanzu akwai gyare-gyare da dama wanda Allah ya gani yanda za ka gyara ba dama. Saboda me? Saboda wanda za ka yi gyaran ba ka da ƙima, ba ka da daraja, ba ka da mutunci a gurinsa. Me za ka gaya masa ya yarda? Yana ma ikirarin shi ya riga ba wanda ya isa ya gaya ma. To ga in ka ji wannan wawan addini kenan. Ba yanda za ka yi sai dai ka ƙyale. Saboda haka ka nemi yanda za ka gyara addininka tun daga alula zuwa iƙama, zuwa kabbara, zuwa ruku'u, zuwa sujada. Malamin ya tayi ilman wa fi'ilan yana nuna maka a aikace ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. A ba ka je ka sa al'aharari a gabansa ba kurin kaza, kaza, kaza a wuce. A'a, ya riƙa karanta maka ɗan madaidaici, ka gane ruku'u, ka gane sujada. Idan aka zo, dan na san da wuya wani zai ce a koya mata tasbihi. A kamar aikin nasu, yanda ya ga mutane suna yi zararam, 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 ko jan tasbin bature can wasa ƙashi can da ƙashi. Duk gashi nan dai da dama, idan da mutum zai je a koya masa, sai ya san ba daidai yake ba. To haka nan wani hatta tahiya za ka ji a fili yake yin ta, kuma ba yanda aka ce a yi tan ake ba, amma shi gani yake a daidai yake. Amma idan da za ka ce za ka yi ma gyara, to shi kenan kun shiga rigima da shi. Ya daina ganin ƙimarka, dama can ba ka da ita. Wanda ya dogara ga Allah ya gyara aikinsa nan duniya, to haka lahira Allah zai gyara masa al'amarinsa. Fa huwa.
Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Allah raya gida. Allah raya gida.
Allah ya mana sura da Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Abubuwan da ake ciki Allah ya sanya lutufi. Allah ya mana sura da'ima. Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Mu da ita Allah ya sa mu cikin amincinsa. Wannan jiha tamu Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Inda duk fitina take Allah ka kau da ita. Allah ka kwantar da ita. Allah ka mana sura da'ima. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Abinda dukkan muke tsoro na sharri, to Allah ka ije mana. Allah ka taimaki musulmi da musulunci. Yadda duk za ta kasance Allah ya ba musulmi rinjaye da galaba. Albarkar manzon Allah da Qur'ani. Allah ka ceci musulmin Falastinu. Allah ka fidda su daga ƙangin Yahudu da Nasara. Don albarkar manzon Allah da Qur'ani. Allah ya mana sura da'ima. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Haka sha'anin aure, ka ga yadda Allah duk ya shirya shi, idan bin sa za a yi, za a zauna lafiya. Haka wani kitabar littafin kundin shaiɗan. Wai sai mutum ya ce ya sake ta wai amma ban da wani. To wa ya sa shi? Dan shi aka yi ta, inda dan shi aka yi ta, iya ƙarshen wulaƙanci dai ka ce ka saki. To abin da ba ka so, in wani hali ne da ita mummuna, wani kuma mai irin wannan halin yake so. Adam maza ce ba kai kaɗai ba, ina ruwanka, ko ma zai aura ya aura. In ba haka wato mai da ita, a ce wai banda wani, wanda wani mai kima, uwan ku ɗaya ko uban ku ɗaya da shi, shi ne mai haramci. Amma ha kurin ka ce banda wani, to ana samun mazan da suke irin wannan taɓargazar, ba dalili ba ne.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana sutura da'ima. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Abin da zai cuce mu, cuci addinin mu, Allah ya kiyaye. Allah ka yarda da mu, ka yarda roƙon da muke maka. Bayin Allah da suka rasu muke zaune da su a nan, Allah ya ji kansu. Allah ya sa zaman su ya amfane mu, mu da su. Allah ka yi mana sutura da'ima. Ka ba mu lafiya da zama lafiya. Matasanmu Allah ka yi musu albarka. Allah ka shirya mana da su shirin addini. Allah ka sa mu son Qur'ani da ibada da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa malamai muna matsawa mu akan manzon Allah sallama, ba mu wata madogara ko majingina irin sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Ko ba wani da za ka kama ya hayar da kai maliya in dai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake gani gaba gare ka zai kira ka ne ya karantar da kai haramun da halali don kauce mata, ya kuma koya maka ibada, ya koya maka yadda za ka so annabi. Ka yi fushi da mai fushi da shi, ka ƙi mai ƙinsa, wannan ma ibada ce. Saboda haka yawaita salati a gare shi falala ce mai yawa wanda ba wanda zai iya ainihin iyakance ta sai dai Allah. Ana samun da dama a kula da irin haka, saboda shi Ubangiji shi ne mabuwayi. Wanda mu gyara. Saboda haka a daure a riƙe addini riƙo na gaskiya, kuma a gaskiya a koyi yadda za a bauta wa Allah. Idan ana sai da kaya naira 1000, ka je ka tune ka miƙa naira 20 ka ce a baka, wasa kai ko son zuciya ko tsokana. Saboda haka duk abin da Manzo Allah sallama yi, ka koye shi gwargwadon iko. Idan kuskure ne ya faru, wannan daban, Allah mai afuwa ne. Amma haka dai kurin ka ƙi duk abin da za ka yi, ka ce fahimtar ka ta ishe ka, ko wanda ka ga wani ya yi. Saboda haka ita alwala tana shirye, iƙama na shirye, wazana na shirye, komai a shirye yake. Akwai haruffa waɗanda faɗarsu ma a yanda wani zai faɗa to ɓarna ne. Saboda haka dole sai an koya maka. To amma koyawar a nan rigimar take. Idan baka isa akan mutum ba, ka san kai baka da kima a gurinsa, to me za ka ce da yi? Ba sai ka bata nafsi nafsi ba, ta kai ta kai. To saboda haka a kula malamai, a riƙe addini, a kula da tsoron Allah da takawa. Kuma yanda duk za ta kasance a zo zumunta, kada ya zama da uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya uwa daban-daban, wannan ya zama ba a ganin darajar wannan, wannan ya zama wannan ba shi da kima. Amma ana samun wannan al'amarin daga ainihin iyayensu mata. Suna nuna wasu 'ya'yan ba ruwanku da wance 'yar wani, ba ruwanku da 'yar wance, ba ruwanku. To irin wannan ana samu ga waɗansu mugaye magulmatan mata wanda suke tarwatsa kan 'ya'ya. Amma idan da za su riƙa nasiha, ku kula da 'yan uwanku, ba ruwanku wancan ɗan wance ne, wancan ɗan wance ne, a gaba ɗaya ku kula da su, kar ku rarrabu. Idan kuna haɗe za ku yi karyawa, za ku yi rukurkushewa. Amma idan kuka ware, waga kura ba in ta zo ta hari garken tumaki ko bareyi, wadda ta falle to ita za ta bi. Ta fita daga 'yan uwanta, can sai ga ta kamo maƙogwaron tana ja. To saboda haka a daure a nemi haɗin kai na juna a musulunci.
Kuma ka yi ta kanka, ka kuma gode wa Allah da ya ka musulmi. Ka yarda Allah ɗaya ne, ka yarda da manzon Manzo Allah sallama, ka yarda da Alƙur'ani saukakke ne daga Allah, ka yarda Allah ya mutuwa, ka yarda za ka shiga kabari, ka yarda Allah zai tashe ka a kabarin, ka yarda da ainihin mala'ikun nan aƙalla 10, ka yarda za a tashi kiyama ranar da kiyama ta tsaya. Ka tsaya nan kana sallah, kana azumi, ba wani masanin da zai ce ya fidda kai daga musulunci. Ai ba nasa ba ne. In shigo gare kai shi ma haka, shi ma shigowa in ya koya, kai kuma ga ka a ciki, ta yiwuwa ma tadda kai ya yi. To ba wanda ya isa ya fidda kai da musulunci. In ya faɗa, kansa ya faɗa, kai ba ruwanka, yi ta abin da kake da ibada. Ka fuskanci Allah, ka fuskanci manzo Allah sallama da Alƙur'ani. Mu ƴan gata ne a gurin Allah, ƴan gata ne a gurin Allah. Al'ummar duk da ta gabata, ranar alƙiyama mu ne ma za mu shaida a kansu. Su ce, a waɗanda suka zo bayan mu, wani tsakanin annabinmu da su shekara 1000 ko wani shekara 500, za su yi mana shaida? Ku ce, eh, za mu yi muku shaida saboda annabinmu, yardajjen masoyinmu, ya ba mu labarin ku da nassin Alƙur'ani. Kaga baka san Annabi Adam ba, Ƙur'ani ya warware ma shi. Annabi Nuh, duk an gaggaya ma. Annabi Suleiman alaihi salam, zuwa su Annabi Dawud, duk Ƙur'ani ya nuna ma. Annabi Isa baka san shi ba, amma Ƙur'ani ya gaya ma akwai shi, kuma ya baka wasu labarai irin nasa. Annabi Isa alaihi salam an gaya maka irinsa, duk an gaya ma. Hatta ɗauke shi zuwa ƙudurar Allah, duk an gaya ma. Hatta ɗan uwansu da suka kashe akan Annabi Isa alaihi salam, da ya shiga kogo, ‘yan tsegumi suka, ‘yan leƙen asiri suka tafi, maza maza ku zo. Suna zuwa, wanda ya shiga i gano shi ne, yana shiga kudura tana ɗauke shi. Ai ba wani kogo gun Allah, ba wani ƙyauri, ba wani hijabi. Yana fitowa, yana ya zo ya sauko, sai Allah ya masa sura irin ta Annabi Isa. Suka kama tikar abinsu. Wannan yana annabi kamar shi, kai shi ne zai kai, ne suka dandake shi ana. To haka Ubangiji yake, ya riga ya tsiratar da bawansa. Sa ainihin Alhaji Yunus bin Matta, wanda shi kuma yana ƙarƙashin kogi na ƙasan ƙasa a cikin kifi, yana munajati da Ubangiji. Kaga hikima ce irin ta Allah. Amma me ya faru? Saboda ya ji kunya akan addini ga mutane, ya gaya musu duk wanda bai gaskanta abin da ya faɗa ba, nan da kwana 3 zai ga abin da zai faru. Allah ba zai bar shi ba. To bayan ya faɗa kwana ɗaya, sai mahankalta na garin suka taru, suka ce, kun ga wannan annabin Allah ne. Kar mu saba abin da ya ce, in muka saba, bala'in nan da faɗa zai same mu. Suka sauke, suka tuba gun Allah, suka ci gaba da yin abubuwan kyawawa da aka ce a yi. Shi kuma ba a gaya masa ba, ba su gaya mar ba. Kuma Ubangiji ya so in jarrabe shi. Da ya je kwanan uku ya cika ba komai, sai ya ce to barin gari ya zo. Ya tattara ya tafi, yana zuwa bakin kogi ga jirgin ruwa ya faɗa. To ana cikin tafiya sai jirgi ya kama tambau-tambau, yana neman zai jirkice. Sai aka ce anya akwai bujajjen bawa a cikin nan. To shi ne da aka zo ana aunawa, ana gwada, ana gwadawa, sai aka ce to gashi. Da aka kama da shi kaɗai, kamar shi kaɗai, ai ba ya halakar da mutane 100 ba ko fiye. Da aka kama ya tukunkuni, sai aka jefa shi a cikin maliya kurum, a cikin kogi. Sai Allah ya ce da kifi, ga ajiyar mu nan, ba abinci aka baka ba. A hantar kifin saboda girma a nan yake sallah. Kifin ya ji abin ya dame shi, ya ce, Ubangiji, ka raba ni da wannan ajiyar taka, ta fi ƙarfi na. Shi ne zai zo bakin gaba ya buɗe bakinsa ya fito. A tsakiyar dokar daji bakin kogi. Allah da annabinsa a nan ya ba shi abinci, ya ba shi ruwan sha.
Wanda barewa ce ta haihu, ta zo kurin ta zo sai ta ɗaga ƙafarta, ya tsotsa, ya tsotsa, ya ƙoshi. Yana duba haka sai ya ga kulakotai, ko in ce kulukutu, an gane, ɗin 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 masu kyau. Yana fasawa, ba irin naka ba. Ina fasawa, ya ɗauka ya sa a baki, haba, ai sai daɗi. To haka nan ya zamana ya haihu. Duk irin wannan, Manzo Allah sallama ya ba mu labari. Ya ba mu labarin abin da ya faru, irin su Annabi Dawuda, Annabi Sulaimanu, an ji abin da ya faru tsakaninsa da tururuwa, irin baiwar da Allah yi mata. Isa ma ba a son a zalunce ta. Akwai mutumin da ya zuba mata mai, ya sa mata wuta. Wallahi da safe gari sai na wayewa, sai ga in ya ga ɗan tudu, in ji ba daɗi, ina fasa gurin sai ga tururuwa ta fito. Maganinta, idan damunta ta yi a guri, nemo rairayi ko cikin kwanon sha, ka zo sai ka zuba a ramin. To gobe za a canza guri. Saboda in ta zo ba zancen yi za ta yi ta yi, yana cike mata ramin, kuma nan gaba ba za ta samu hanyar fita ba. To in ta yi ƙas, ta san hanyar da za ta wuce za ta guri. Amma kada a riƙa ƙona ta ko a cuce ta. Kuma saboda tana da hankali, zamanin yunwa, idan ta ci abinci rabi take ci, za ta bar rabin, ba ta san yadda Allah zai ƙirƙira mai zuwa ba, ko a yi fari ko a yi wani abu dai. To shi yasa zamanin da ake fasa gidanta, daga hatsin nan fari fat, ba ta da kowa komai, a yi ta ɗebowa, a yi ta ɗebowa, idan da ita a ciki a tsuntsunce a zubar, a je a ci a rayu. Waga duk irin wannan Allah ya ba mu labarinsu da nassin Alƙur'ani ta bakin manzansa. Sai na muka sani ga Annabi Suleiman wanda yake magana da tsuntsaye, wanda wata rana ya sarautar da sauro. Tsuntsaye gaba ɗaya su mikiya su menene suka tashi suka yi man rumfa. Inda za shi lulu suna bin shi, kuma ga ɗan abu tsigil a ƙarƙashi. To sai Allah ya jarrabe shi da ciwon kai, ƙau, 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 ya ce, Ubangiji, a kau da sarautar nan, kaina in daina ciwo in zauna lafiya. Aka yaye, ce to haka bai fi ba. Ya zama lafiya ya fi zama ya guri ga faɗa. To misali irin wannan, a ɗan sarki wasa ne, yan ce wanda sarki ne ai ka gama. To saboda haka Allah da ikonsa haka yake. Kuma ka duba yadda iwa Annabi Dauda, duk manzo Allah ya ba mu labarinsa, wanda ya zama da shi iska yake tasarifi da ita. Zuwa za ka kurin ka ce annabin Allah za ni gari kaza. Kai kuwa zan kana da mota uku, za a Zariya, to nawa za ka biya? Za a zuba mai na kaza, za a yi ba abin da za ka biya. Sai ya zai kurin zauna, in ka zauna shi kenan. Ki kai shi gari kaza, shi kenan. Kuma ta gaba iskar akwai wanda za ta zo ta kare ka. Kuma inda zai bin ba wata iska da za ta hana tafiya a gurin. Kana zaune ga ka a zaune, amma a kan iskar kake. Ka je kuma ta ajiye ka, ka dawo ka biya buƙatarka. Sannan kai ta kanka ta yadda za ka dawo. Ita dai ta kai ka, ta bi umarnin annabin da Allah ya sani wa ita. Duk wannan al'amura hujjoji ne da za su nuna mana ƙarfin iko na Allah, ko mu yarda da shi, mu amince da shi, mu imani da shi, mu koyi yadda za mu yi ibada. Manzo Allah ya ce, wato, ta'rifuni qabla an ta'buduni, ka san ni kafin ka bauta mu. Ba ta yiwu da haka. Yawa Annabi salati 11. Alhamdulillah. Salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah kai mana sila da'ima, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Mahaifanmu, Allah saka musu da alheri. Malamanmu na Qur'ani, ilimi, Allah saka musu da alheri. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallama. Allah ka sa ya zama mafifici a gare mu. Ya Allah ya sa ya zama mafifici a gare mu.
Mun kwankwaɗi wannan ne shekara da shekaru a kan ƙaunar Rasulullah sallama da sansa. Tun gaban shehin da malaman nan duk sun tafi lahira, Allah ya kansu. Irin su na faɗa yau a cikin san abun nan. To sunan kuwa ya fata. Sanka irin su Malam Sabo ƙofar mata, Allah ji kansu, ba ƙofar mata ba, sharifai irin Sheikh Malam Abba, shi ne wanda ya shekara 80 da wani abu, amma bai taɓa zuwa burgen ba, bai san ta ba, sai harkar karatu kurum.